Barkanmu da sake haɗuwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da application guda 44 masu matuƙar amfani wanda kamfanin Google ya ƙirƙira. Wayannan application za su taimaka ma a rayuwarka ta yau da kullum. Application na farko shine YouTube. YouTube kowa ya san amfanin application ɗin nan, shine ka shiga ka kalli bidiyoyi da sauransu. Sai application na biyu shine YouTube Studio. Shi kuma amfanin sa, idan ka ɗora bidiyon ka a YouTube, zaka shiga ta nan ka editing ɗin bidiyon ka, ka sa bayanan da kake so. Sai application na uku shine Home. Shi kuma wannan application ɗin amfanin sa shine idan ka sai fitila wadda take smart ce, wadda zaka yi kunna ta, to ta hanyar wayarka ta wannan application ɗin zaka iya kunnawa ko ka kashe ko kuma ka buɗe ƙofa ta gidanka wadda take amfani da smart, ma'ana take amfani da internet, duk zaka iya sarrafa gidanka ta wannan application ɗin. Sai application na huɗu shine YouTube Kids. Wannan application ɗin amfaninsa shine idan kana da yara kana so su kalli wasu bidiyoyi masu ilmantarwa, zaka iya amfani da application ɗin ka kunna musu bidiyoyi wanda kamar YouTube ne amma na yara, wanda bidiyoyinsa duk na yara ne. Sai application na gaba, Meet. Wannan Meet ɗin amfaninsa idan ka shiga zaka iya video calling ne da mutane da yawa kai tsaye ku yi magana live da su. Sai application na gaba shine Crowd Source. Shi wannan Crowd Source ɗin amfaninsa shine kamar za a baka wasu jarrabobi ne na abubuwa na yau da kullum wanda zaka gwada ka bada amsa, so zai ƙara ma da ilimi, shine amfaninsa. Sai application na gaba wanda ake ce mas Read Aloud. Wannan shi application ɗin an ƙirƙire shi domin ilmantar da yara. Misali, idan kuna gida kai downloading ɗin wannan application ɗin, duk wasu basics, ma'ana ilimai wanda suke musamman yaran da ba native, ba su iya turanci ba, zaka iya shiga ka nuna musu hoton abin da bidiyonsa da ma'anarsa ta wannan application ɗin duk a kyauta. Sai application na gaba wannan Read Mute. Wannan application ɗin amfaninsa shine zai karanta ma kowane irin rubutu da yake cikin wayarka matuƙar ka kunna shi ka shiga website a internet. Sai application na gaba shine Google Fi. Wannan Google Fi ɗin amfaninsa shine kamar Wi-Fi yake sarrafawa. Idan kana amfani da Google Wi-Fi, musamman a ƙasashen da yake da Wi-Fi, to ta nan zaka iya sarrafa Wi-Fi ɗinka da sauransu. Sai application na gaba shine Action Blocks. Shi wannan application ɗin amfaninsa shine zai iya ma abubuwa ba tare da ka taɓa wayarka ba, ko kuma zai iya ma abubuwa kai tsaye idan ka saita su. Idan ka shiga kana so ka kira mutum, zaka iya saita lokacin kuma ya kira ma a lokacin da kake so. Sai application na gaba Arts, Google Arts and Culture. Wannan application ɗin shine idan ka shiga cikinsa zaka ga hotuna. Idan ka shiga cikin hotuna ka danna kansu, zaka ga kai tsaye cikin asalin hoton yadda abubuwa suke tafiya a ciki gabaki ɗaya. Tamkar kai ne ka shiga gurin kake kallon ina da ko ina na cikin hotunan da suke cikin app ɗin. Sai application na gaba Grasshopper. Wannan application ɗin amfaninsa shine zaka iya koyar code. Ma'ana code shine ta hanyar wannan ilimin ake ƙirƙirar application da website da sauransu. Sai application na gaba Jamboard. Shi wannan Jamboard ɗin application ne wanda zai baka dama ka iya yin rubutu tamkar kana yi a allo, ma'ana ba sai ka siyo allo ba. In kana so ka koyar da wasu abubuwa, za ka iya amfani da wannan application ɗin kai. Sai application na gaba wanda muke kiransa da podcast. Wannan podcast ɗin amfaninsa za ka saurari audio ne na bayanai na mutane ko program haka. Sai application na gaba Photoscan. Shi wannan application ɗin amfaninsa za ka yi scanning ɗin wasu document naka ka ajiye ne ta hanyar wannan application ɗin, ma'ana ya zama sun fita sosai. Sai application na gaba wanda muke kiransa da Blogger. Shi kuma Blogger shine application ne wanda zai baka dama ka kirkiri website ka dinga posting kana rubutu. Idan ka kai wani lokaci YouTube ya in Google suka gani, za su iya dinga biyan ka kuɗi. Sai application na gaba wanda muke ce ma Google Keep, kuma amfanin sa rubutu. Da Google Keep da Google Docs duk ana rubutu da su ne. Sai Google Contact. Wannan contact ɗin da kake gani application ɗin nan amfanin sa duk wani lambobi da ka ajiye a Gmail ɗinka duk zaka gansu a ciki. So sai application na gaba wanda muke kiransa da suna Transcribe. Wannan application ɗin amfaninsa shine idan ka kunna shi, duk wani magana da aka yi a kusa da kai zai dinga nuna ma rubutun kalmomin kai tsaye. Sai application na gaba Google Go. Wannan Google Go ɗin amfaninsa shine kamar Google ne kawai, duk tambayar da kake so zaka iya yi, zaka ga latest bayanai kuma tambayar da ta shige ma duhu zaka iya yi. Sai application na gaba Phone. Shi wannan Phone ɗin application ne wanda zai baka dama ka dinga kiran waya kamar yadda application na kiran waya yake. Sai application na gaba wanda muke kiransa da Google Cloud. Wannan Google Cloud ɗin zai baka dama ka ga duk wasu abubuwan da ka ajiye misali a intanet, wasu bayanai naka da sauransu. Sai application na gaba Family Link. Wannan Family Link ɗin amfaninsa shine idan ka ɗauko asalin Gmail ɗinka ka sa a kan wayarka, ka shiga cikin application ɗin ka sa, ɗauko wayar ɗinka ka sa, to duk abin da yake zaka iya sarrafawa ta wayarka ka hana shi abubuwan da bai dace ba. Sai application na gaba AR, kuma amfaninsa ka ɗau abubuwa augmented reality. Sai wannan application ɗin na gaba wanda muke ce ma Rima. Wannan application ɗin amfaninsa shine duk wani kwasa-kwasai, musamman su koyar yadda za ka yi kasuwancin online da sauransu, duk wannan application ɗin za ka samu. Da koyar su math da sauransu, duk za ka samu ilimai zamani. Sai application na gaba Fit. Shi wannan Fit ɗin amfaninsa shine idan ka shiga kai downloading ɗin ka saita shi, zai baka dama ya dinga irga ma adadin takun da kai da sauransu. Sai application na gaba Google One. Shi Google One amfaninsa shine idan ka shiga ka sa Gmail ɗinka, za ka iya backup ɗin duk wani bayanan da suke cikin wayarka gabaki ɗaya ka sa su a online. Duk ranar da ka canja waya ko wayarka ta samu matsala ko ka ba da ita ko ka manta ta ma a wata ƙasar, za ka iya siyan sabon waya, kana sawa za ka da komai naka. Sai application na gaba shine Google News. Kana shiga shi kuma za ka ga labarai ne latest. Sai application na gaba Calendar. Da kuma application na gaba wanda muke cema Files. Wannan Files ɗin zai taimaka ma wajen ya bayyana ma abubuwan da suka fi ci ma memory, suka fi girma, wanda ta haka za ka gane kai deleting ɗinsu in ba su da amfani a gurinka da sauransu. Files dai yana da matuƙar amfani gaskiya. Da application na gaba Google Play. Shi amfanin Google Play shine kai downloading ɗin application. Sai application na gaba Play Games. Shi wannan application ɗin idan misali kana ma'abocin yin game ne a waya, to idan ka shiga ka saita shi, to duk lokacin da ka zo yin game zai taimaka ma wajen abubuwa biyu. Na farko, zai taimaka game ɗin ta daɗi, sannan kuma idan ka canja waya, a duk level ɗin da ka tsaya ta hanyar wannan application ɗin, kana login email ɗinka za ka ci gaba a inda ka tsaya. Sai application na gaba Message. Shi Message amfaninsa za ka iya tura hoto da bidiyo ta kai tsaye ta hanyar amfani da Message app na Google. Sai application na gaba Google Translate. Kuma wannan application ɗin zai baka dama ka iya fassara kowane irin yare zuwa yaren da kake fahimta. Misali, ka je ka ga wani abu wanda baka iya karanta shi ba, za ka iya ɗaukar ka danna kyamara ka ɗau hoton abun ya fassara ma, ka danna mic ka a faɗa ma ya fassara ma da sauransu. Sai application na gaba Find My Device. Wannan application ɗin shine idan ka sa email ɗinka, duk inda wayarka take, ko da ka manta ta ko Allah kiyaye an ɗauke, so kana shiga ka samu wayar wani abokin naka, ka ɗauko wannan application ɗin, ka shiga ka sa Gmail ɗin da ka sa a wayarka, za ka ga duk inda wayarka take, iya tracking ɗinta. Sai application na gaba Gboard. Shi wannan Gboard ɗin application ne wanda zai baka dama kai typing da kusan almost kowane yare har da yaren Hausa a ciki. Sai application na gaba Meet. Shi ma application ne da ake yin video call da shi da tattaunawa. Sai application na gaba Chrome. Chrome shi kuma amfanin sa yin browsing na internet. Sannan Chrome tana da gurin ajiye password da abubuwa da yawa a cikinta. So sai application na gaba Google Photo. Wani application ɗin Google yana baka 15 gigabyte da zaka iya ajiye hotunanka da bidiyo online, wanda ko da wayarka ta samu matsala zaka iya sa email ɗinka, kana sa wata wayar duk za su dawo. Sai application na gaba Google Drive. Shi Google Drive amfaninsa shine zaka iya sharing ɗin duka wani bayanai naka, takarda ne, hoto ne, bidiyo ne, ka sa a cikinsa kuma ya zama ya ajiyu duk inda kake a duniya. Kana sa email ɗinka kana shiga Drive zaka gani ka ɗauka. To sai application na gaba Map, sai application na gaba Gmail da Google. To duk wannan application ɗin da zaka iya yin browsing ne, na Gmail kuma zaka tura saƙonni ne, na Map kuma zaka iya taimaka ma ka je dai inda baka sani ba. So wannan su ne application guda 44. Akwai Google, Gmail, Maps, Drive, Photo, Chrome, Meet, Gboard, Find My Device, Google Translate, Message, Play Games, Play Store, Files, Calendar, News. Nan guda 16 kenan. Sai na gaba Google One, Pete, Ima, AR Element, Family Links, Google Cloud, Phone, Google Go, Live Transcript, Contacts, Docs, Keep Notes, Blogger, Photo Scan, Podcast, Jamboard. Wannan shine na 32. Sai na gabansu kuma kamar yadda kuke gani shine na gabansu kuma shine Grasshopper, Art and Culture, Action Board, Google Fi, Reading Mood, Read Aloud, Crowdsource, Meet, YouTube Kids, Home, YouTube Studio, sai YouTube. To wannan su ne application guda 44 wanda na muku bayanin amfanukansu. To ka taɓa amfani da wasu? Ina so in sani a gurin comment. Kuma ta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta da subscribe da channel ɗina. Na gode, naku Abba Fuke Tech, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.